Wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwana mahajjata, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri kurakuran mata a aikin haji a karo na 13. Muna dai ci gaba da zayyano nau'i na kurakuran da mahajjata ka iya faɗawa musamman a ɓangaren mata domin a guje musu. Zaman da ya gabata mun yi magana akan kurakuran da mata sukan iya faɗawa a abin da ya shafi ibada ta jifa, kuma muna kan gabar jifa na ranar sallah. Da haka yar uwa ki yi ƙoƙari ki kula da waɗannan kurakurai domin kar ki auka a cikinsu. Idan kina cikin waɗanda za su wuce suna da damar da za su tafi Makka su je su yi tawaful ifada a wannan rana ta sallah, yayi kuma haka aka fi so domin ki sauke aikin gaba ɗaya, ki sauke wannan nauyi na ihrami da yake kanki gwargwadon hali. In ba za ki iya ba saboda rauni ko saboda rashin lafiya ko saboda gajiya, ba a sharɗanta miki sai a wannan rana ba. Za ki iya ki dawo Mina ki zo ki kwanta ki huta. In Allah ya kai mu kika koma garin Makka an sauka daga Mina, sai ya zamanto za ki tawaful ifada ɗinki a daidai lokacin da kika samu dama. Sai dai ki kula, ba a so a ja ɗawafin nan yayi tsayi, ki zauna ki ta hidindiminki baki ƙoƙari kin sauke wannan tawafi ba saboda gudun samatsi ko wani abu da zai iya faruwa ya hana ki yin wannan ɗawafi. Ayyukan ranar 10 ga wata ayyuka ne kamar haka, kamar yadda kowace mahajjaciya ta sani. Akwai jifa na wannan ranar safiyar idi kenan, sannan kuma akwai aski ko yanke gashi, sannan kuma akwai yanka, akwai kuma tawaful ifada. Idan kin samu dama kika yi guda uku a cikin waɗannan ayyuka, to kin samu at-tahallul asghar, ma'ana kin samu sassauci akan ihramin da kike ciki da abubuwan da aka haramta miki. A wannan lokaci za ki iya yin sanya turare, za ki iya duk abu, za ki iya cire wani gashin jikinki, abubuwan da yake mahzuratul ihram, za ki iya sanya niqabi, za ki sa safar hannu, za ki kaza, ki kaza, amma banda abin da ya shafi mu'amala ta auratayya, wannan sai an yi tawaful ifada sannan ake samun damanta. Da haka idan kika dawo daga jifa kin koma khaima, za mu kaddara cewa kin yi jifa kin biya kuɗin hadaya, yanzu abin da ke kanki shine ki cire gashi. Kuskure ne ki je ki wanka da sabulu mai ƙanshi, ki da ki sanya turare ko wani abu sannan ki yanke gashi. Ina ƙara nanatawa saboda ana samun wannan kuskure sosai a tsakanin alhazai mata. Wata sai can tukunna sai a zo a ce miki gashi an mance ba a yanke gashi ba an yi wanka. Da haka ki kula, kada saurin ki zo ki wanka ki sha iska ya sa ki mance da cewa baki yanke gashi ba. Ki yi ƙoƙarin da kin iso khaima ki yanke gashin ki sannan ki je ki gudanar da waɗannan abubuwan. To idan kika samu kika yi wannan, ana sa ran shi kenan kin gama abin da ya shafi wannan ayyuka na ranar 10 ga wata. Sai kwanaki guda uku na Mina ga wanda ya jinkirta, sannan guda biyu ga wanda ya takaita, ma'ana 11, 12, 13 ga wata. Waɗannan kwanaki ne da da dama daga cikin alhazai idan ba an yi wasa ba yakan zamanto sun yi abubuwa da za su iya kawo tasgaro a cikin ibadar aikin hajjin su. Wasu ma watakila aikin hajjin nasu ya samu tangarɗa a wannan kwanakin, ba don komai ba saboda ana zaune guri guda, ana cikin tantuna, zama ne da sai an yi da gaske wurin kai zuciya nesa, wurin haƙuri, wurin kawaici, wurin gani a kau da ido, ji a ƙi aji, saboda mutane daban-daban an zo an taru a guri guda. Da haka ki yi ƙoƙari ki kamanta akan abin da ya shafi mu'amala, kar ki zamanto irin masu zuciya a kusan nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya ambata na ladan aikin haji ki sani fa ba wai zai samu ba ne ba cikin sauƙi. Sai ya zamanto baki ya san shazzance ba, ba a yi faɗa ba, a yi zage-zage ba, ba a yi gulma ba, ba a yi annamimanci ba, ba a yi kaza ba. Ki kame harshen ki. Mata su zauna su yi ta hira barkatai a cikin waɗannan kwanaki, kar ki zamo cikin su. Mata su zauna su manta da ambaton Allah a cikin wannan kwanaki, kar ki zamo cikin su. Manzo Allah ya ce ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillah, kwanuka ne da abin da ake so shine ki ci ki sha ki ambaton Allah. Don haka kar ki wasa da dama ki ta yawaita ambaton Allah a cikin waɗannan kwanaki, musamman Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Duba da cewa ita talbiya tana karewa ne lokacin da kika yi jifan safiyar ranar sallah kenan. Yan uwa, za mu ɗora a zama na gaba insha Allahu ta'ala domin dai da shi mu karkare tabarmar zaman namu baki ɗaya, tare da fatan Allah maɗaukakin sarki ya samu na da rabon gani ya kuma ba mu dacewa.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.